Ni dai sunana Mahmuda Sani. Na kawo ƙaran matata ne da na sake ta har uku. Na yi na yi ta tattara kayanta ta tafi gidansu, ta ƙi tafiya. Saboda haka shi yasa na kawo ta kotun nan mai adalci domin ita kotu ta umarce ta da ta tattara kayanta ta ban min gidana. Na'am, mai girma mai shari'a.
Ya ce rashin tabbas irin na ya mace shi ne ya canza akalan zaman.
Wannan gaskiya ne, rashin tabbas ne irin na mata.
Da kuka faro kai da matarka tun kafin ku yi aure.
A gaskiya ne, yanzu za ka rayu da mace lafiya lau, amma kafin a jima ta canza.
To Halima, kotu za ta buƙaci ta ji gaskiyar labarin.
Zan faɗa, duk da dai ban san dalilin da ya sa ya zabi daɓawa kanshi wuƙa ba. Amma kamin na faɗa, na rasa da wani suna zan kira wannan labarin da zan faɗa.
Duk gatan mace, duk kyanta, duk kuɗinta. In dai ina auren mace, ai ko dole ne in juya ta yanda nake so. Ya mai shari'a, wannan shine dalilin da ya sa muka rabu.
To wai ta yaya ma mutum zai ɗauki soyayyarsa kacokan ya miƙa miki, ko kuma ki ɗauki soyayya ki kacokan ki miƙa wa wani namiji, amma daga baya sai ki zage ko ka zage, ka je ka ƙulla shari, ka ƙulla yaudara, ka ƙulla cin amana ko kuma wani abu makamancin haka? Wannan abu ba shi da kyau. Dan Allah dan Annabi, duk mai burin aikata irin wannan abun ya yi ƙoƙari ya kau da kansa daga barin wannan, ko dan ya samu ya tsira daga soyayyar da yake kullawa da kuma samun daraja ga ita wadda yake so ko kuma daraja ga shi wanda take so din. Kar ku manta, masu son bibiyar mu a cikin wannan shiri ta wajen kawo mana ƙara akan wata soyayya da ta samu tasgaro, za su iya bin mu a shafukan sada zumunta, Twitter, Facebook, Instagram, har ma da TikTok da dai sauran kafafen sada zumunta. Sai ku biyo mu.
Juna soyayya, soyayya, masoya a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya.
To jama'a, yau ma gana bakin ƙofar shiga wannan waje inda jama'a ke shiga domin kwaso alkhairai, amma ba ku sani ba rumbun kuɗi ba ne ko kuma na hatsi. Waje ne da ake shiga da bakin ciki a fita da farin ciki, wajen da ake shiga da saɓani a fita da daidaito, wajen da ake shiga da rigima amma a fita cikin kwanciyar hankali ba tare da saɓani ba, wajen da ake shiga ana hararar juna amma da an shiga da zarar komai ya kammala sai a fita ana kallon juna cike da aminci da kuma kallon soyayya. Wannan waje ba wani waje ba ne illa kotun soyayya.
Kotun soyayya, kotun soyayya.
To a cikin abinciccikan da Bahaushe yake ci ya ƙoshi, ko kuma yake ci don sha'awa, ko yake taɓawa ya lashe, ko kuma yake marmari, akwai wasu abinciccika da ake kira da suna wanda zan lissafo a ƙasa. Akwai gasara, akwai ƙasari, akwai farau-farau, sannan akwai tsari. A cikin waɗannan nake so a yi min bayanin sunansu da kuma da abin da ake haɗa su. Da wa za mu fara? To ga wata can. Fara da gasara.
Gasara ana fidda ita ne daga gero, in aka markaɗa sai a tace.
Ƙasari fa?
Kasara ko kasari?
Eh, ƙasari.
To kasari shine ruwan gasarar na sama.
Shine ƙasari?
Eh.
To bari mu ajiye mu je ta gaba. Farau-farau fa?
Farau-farau kamar idan aka sha koko haka aka gama aka sheƙa kwanon ruwa, to shi ake kira farau-farau.
To al'adance dai akan ce an je gidan wance ko baƙin ruwa bata bayar ba, ko kuma dai farau-farau. Ya farau-farau ɗin yake?
Yadda dai na yi maka bayani haka ne.
To tsari fa?
Ruwan da ake wanke gero da shi, shi ake kira da tsari bayan an gama wanke geron.
To, tunda kin yi ƙoƙari za mu baki maki 2. A tafa mata.
Kotun soyayya, kotun soyayya.
Sanannen abu ne kotun soyayya ta ƙware wajen samar da daidaito a tsakanin masoya, ma'aurata da duka wanda suke da jibi da juna a alaƙa ta rayuwa. Babu shakka kotun soyayya ta taka rawar gani a ɓangare daban-daban wajen sasanta al'umma akan shari'o'i da aka kawo gabanta masu tsauri, masu sauƙi, masu ban dariya, wani lokacin ma har da masu ban takaici. Amma wannan kotu ƙarƙashin waɗannan alƙalai namu masu girma masu daraja sukan yi ƙoƙari wajen samar da daidaito. In an shigo ana fushi, a fita ana dariya. In an shigo ana kuka, a fita ana murmushi cike da annashuwa tare da ƙara samun danƙon soyayya a zukatan waɗanda aka samar da daidaito a tsakaninsu. Ko da yaushe mukan sanar da al'umma cewar ƙofar mu a buɗe take wajen kawo ƙorafe-ƙorafe masu ma'ana waɗanda za a tafka muhawara a kansa a wannan kotu, waɗanda muke tare da su a nan su fahimta su ɗauki darasi, waɗanda suke kallon mu a akwatin talabijin su ma su ɗauki darasi kan irin wannan abubuwa da waɗannan bayan Allah suka taka rawar gani a kansa. A yau ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani, gani tare da mai girma mai shari'a alƙali Suleiman Abdallah, ga kuma ɗan uwansa, ko kuma ce ɗan uwanmu baki ɗaya tunda dai shugabanni na ne kamar yadda kuka sani, alƙali Salman Idris. Gashi nan ya riƙe biro da takarda a hannu, jira yake kawai a ce kyarat a fara rubuta abin da za a fara domin gabatar da shari'ar da muka tare a wannan kotu. A yau shari'ar da muka karɓa ita ce shari'ar da Malam Mahmud ya kawo wanda yake ƙaran mai ɗakinsa. Ko da ke dai a cikin ƙorafin da aka kawo an ce sun rabu, to amma ya kawo ƙararta kan cewar ya sake ta amma har yau ta ƙi fita daga gidan a yanda ta ce tana zaman 'ya'yanta. Shari'a ce sun shekara shekaru 21 suna tare har sun sami 'ya'ya 6. To amma babban abin tambayar shine me ya kawo rabuwar masu waɗannan tarin shekaru har kimanin shekaru 21 kuma a ce lokaci guda an rabu, bayan kuma ga wannan 'ya'ya wataƙila ma sun zama samari ko kuma sun zama 'yan mata amma dai an rabu. Wannan tambaya ba kowa zai amsa ta ba, Malam Mahmud shi zai amsa, su kuma alƙalanmu su za su duba su ga me ya kamata bayan ya gabatar musu da ƙorafi don su ga ta yadda za su shawo bakin zarin. Ya masu girma masu shari'a, ga Malam Mahmud ga kuma Hajiya Halima, sai ku duba domin a fidda a'i daga rogo, a tsatse gaskiya a kuma fidda ƙarya a cikin wannan shari'a. In an ban dama sai in koma in zauna. Na gode ya mai shari'a.
Mamuda, kotu ta nemi maka maraba.
Na gode ya mai shari'a.
Mai gabatarwa ya bayyana wa kotu a taƙaice ƙarar da ka kawo. Ko za ka iya yi mana ƙarin bayani cikakkiya?
Eh, zan iya.
Muna sauraron ka.
Ni dai sunana Mamuda Sani. Na kawo ƙaran matata ne da na sake ta har uku. Na yi na yi ta tattara kayanta ta tafi gidansu, ta ƙi tafiya. Saboda haka shi yasa na kawo ta kotun nan mai adalci domin ita kotu ta umarce ta da ta tattara kayanta ta ban min gidana.
Shekarar ku nawa da yin auren?
Shekarar mu 21.
Tsawon wannan shekarun da kuka kasance a matsayin miji da mata, kuna da 'ya'ya ne?
Eh, 'ya'yanmu shida, maza biyu, mata guda huɗu.
Me sunan matar taka da kake ƙara?
Eh, sunanta Halimatu.
Za mu so mu ji ainihin abin da ya haɗa ku, don ta haka ne kawai za mu iya yanke hukunci.
Yana da kyau ka fara tun farkon haɗuwarku kafin aure, don kowa ya fahimci inda kuka sa gaba.
Tsakaninmu da su babu nisa, domin kwata ce ta raba mu. Ko da cewa nema unguwanmu ɗaya ce, ban yi laifi ba. Mun haɗu da ita ne a dalilin shagona da take zuwa sayayya na Burgushin. Tana iya zuwa sau 2 a rana ko sau 3 a rana. Tsabar zuwan da take yi sayayya shi yasa har muka saba da ita. Ba mu jima da yawa ba na yaba da hankalinta da kuma nutsuwarta. Sannan a hankali sai fahimtar juna ta shiga tsakaninmu. Yadda da amana duk suka rufa mana baya. Yardar da take tsakaninmu ita ce ta sa Har ta roƙe ni da ta riƙa yi wa halawan madara da cincin da aya ta riƙa kawowa shagona, ni kuma in riƙa sayar mata. Nan take na amince da ita, saboda a wannan 'yan kwanakin na lura tana cikin damuwa, akwai abin da yake damunta.
Me ka fahimta?
Abin da na fahimta shine tana cikin damuwa domin mahaifiyar Halima ta rasu. Domin tana hannun kishiyar babarta ne. Sannan na fahimci akwai wani shinge wanda yake tsakaninta da mahaifinta, har da ba ta iya samun ganinsa domin ta roƙe shi wata buƙata tata. Dalilin kenan da ya sa na amince da ita domin ta riƙa samun wasu 'yan kuɗi wanda za su riƙa biya kanta ƙananan buƙatu.
Daga nan kuma sai aka yi yaya?
Daga nan sai shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu da Halima. Har ta kai ga muna gaya wa juna sirrinmu. Tausayinta ya cika zuciyata. Daga nan muka ba junanmu damar nuna soyayya tsakaninmu. Ba jimawa na gaya mata ina santa. Ban sha wata wahala ba ta amince. Duk da ban sani ba ashe ko haka take jira ta ji daga bakina.
Kenan ba ku daɗe da haɗuwa ba kuka yi aure?
Ba mu daɗe ba, shekaranmu ɗaya da haɗuwa.
Ci gaba.
Bayan mun yi aure ba abin da ya canza abin da muka fara a tsakaninmu. Abubuwa ma sai ƙara ninkuwa suka yi.
Yarda da amana da kuma tsantsan soyayyar da kuke wa juna ne suka ninku a tsakaninku?
Gaskiya ne, su ne.
Kowa ya amince cewa akan tubali mai ƙarfi ne kuka dasa soyayyar.
Gaskiya ne, shakka babu.
Amma ya kuma aka yi rabuwa ta shigo tsakaninku?
Ya mai shari'a, rishin tabbas ne irin na mace.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya.
Malam Mahmuda.
Na'am, mai girma mai shari'a.
Ka ce rashin tabbas irin na 'ya mace shi ne ya canza akalan zaman.
Wannan gaskiya ne, rashin tabbas ne irin na mata.
Da kuka faro kai da matarka tun kafin ku yi aure.
Gaskiya ne, yanzu za ka rayu da mace lafiya lau, amma kafin a jima ta canza. Macen da ka sani a yau za ta iya canzawa. Wadda ka sani a yanzu ba an jima ba za ta iya canzawa. In ka san mace da kyakkyawan halaye, zuwa shekara ɗaya za ta iya canzawa. Na tabbata ma ba mai ja da haka.
Ci gaba dai, muna sauraron ka.
Idan ka gamu da mace mara godiyar Allah, ka shiga uku. Ban taɓa da na sanin sanin mace ba sai akan Halimatu. Na yi nadamar sanin ta ma a rayuwata, domin har sai da na kwammace ma in mutu.
Malam Mamuda, duk da irin alheran da ka faɗa ta shuka maka a baya?
Ita da kanta ta mai da alherin da ta ya zama sharri. Dukkan alherin ma da ta yi a ba, ashe ma ba don Allah ta yi ba.
To don wa kuma ta yi?
Don wata dama da nake da ita, don haka ta yi. Da damar tawa da ta ƙare sai ta canza mu. Da farko za ka ce duk halayenta masu kyau ne. Ni ma na yi zaton haka. Sai da zama ya zama, sannan halayenta na ƙwarai suka fito fili.
Waɗanne irin halaye kenan?
Ai halayenta na rashin godiyar Allah. Tsawon shekara 21 da muke tare da ita, kullum cikin hidimta mata nake. Ban taɓa gajiyawa ba daidai da rana ɗaya. Duk wani haƙƙi nata da ke kaina nake ta ƙoƙarin in sauke shi. Kai har ma haƙƙin da ba dole ne a kaina ba, har sai da na sauke na yi ƙoƙarin mai da shi dole a kanta. Ba don komai ba, don kawai ina son ta. Don ina so ta manta da duk wani hali da ta shiga a baya irin zamanta a gidansu. Ba ni ba, hatta 'yan uwanta sun san da tana jin daɗi. Domin hankalinta a kwance yake a gidana. Yau, ƙawayenta fa sha'awarta suke ta yi, domin hayyabanta suke ta yi saboda jin daɗin da take yi. Ni na san wata ƙawarta ma da take auren wani babban mai kuɗi. Cewa ma take ina ma ni ta aura ba ma mijinta ba. Na yi mamaki matuƙa da jin wannan maganar. Nan take na tambaye ta ko me yasa ta ce haka? Ta ce min ga mijinta da tarin dukiya amma ba ta san daɗin aure ba. Labarinsa kawai take ji akan wanda suke jin daɗin auren. Ta ce min kalli Halimatu ka kalle ni. Halimatu ta fi ni jin daɗi, ta fi ni kyan gani. Ta ce min idan muka jera cewa za ita ce mai take auren mai kuɗi kuma ni nake auren talaka. Duk wannan abin ya faru ne a wata rana a gidana. Muna tare da ni da ita da ƙawartata.
Shi kenan abin da ya faru?
Ba shi kenan ba. Lokacin da nake da wadata ban rage ta da komai ba, ba abin da ban yi mata ba.
Ita ma ta shaida haka. A lokacin da nake da dama a haihuwan nan guda shida da muka yi, to guda huɗu kowane rago biyu na yanka musu. Biyun ƙarshe ne ma kawai na yanka musu rago ɗaiɗai saboda matsin rayuwa da ya same mu.
Kotun soyayya.
A wancan lokacin Halima tana so na fiye da komai a rayuwarta. Ta ƙaunace ni fiye da komai, ni ne na farko a cikin rayuwarta. Na yi imani ba wani abu a sama na a wajenta a wancan lokacin.
To a wannan lokacin fa?
Ya mai shari'a, ni ne na ƙarshe a rayuwarta. Komai yana gabana, sannan ni ne na fi komai rashin muhimmanci a gurinta.
Zato kake ko kuma tabbaci ne da kai ko kuma ita ce ta gaya ma haka?
A tabbaci ne da ni. Ai tun da na samu karayar arziki komai ya canza. Da ni ne na farko a gurinta, amma yanzu na zama na ƙarshe. A da komai a ƙasa na yake, amma yanzu komai ya zama a sama na. Soyayya da take min a yanzu ta juye ta koma ƙiyayya. Kyan fuskata da da take gani yanzu ya koma muni. Hasken fuskata da take gani yanzu ya koma duhu, domin yanzu ba ni da mamora. Ai a kwana a tashi na ga abubuwan ƙara tsananta suke yi. Kullum sai faman ba ta haƙuri nake yi, ina nuna mata da samu da rashi duk na Allah ne. Amma ta toshe kunnuwanta, ta rumtsa idanuwanta, ta ƙi ji, ta ƙi gani. Sannan a hankali na ga abubuwan sun ƙi daidaita. Gaba ɗaya na ga abin ma dai ya lalace, yana kuma yana nema ya koma cin mutunci. Ga yara suna ji suna ganin abin da ke faruwa. Ai a zatona ma ina ji ko saboda yaranmu za ta raga mu, amma da sam ta ƙi.
Wannan dalilin ne ya sa ka sake ta?
Ba shi kaɗai ba ne, amma yana daga cikin dalilan sakin.
To waɗanne ne dalilan?
Dalilin da ya sa na sake ta ya isa kowaye zai iya saki a kansa.
To wanne dalili ne wannan?
Abu na farko, tana fita unguwa ba tare da yadda ta ba. Na tambaye ta ina take zuwa, ya ce min ta yi saye da sayarwa. Na yi na yi ta bari taƙi, sannan kuma tana tara mu mata a gidana. Matan ma kuma yawan mayawancinsu duk matan aure ne. Har mata sa wannan taron da suke yi suna tada mana rigima a gidan. Na yi na yi ta bari taƙi. Wa uba ma duk abin da ce ta bari ba za ta bari ba. Ni ko ba zan zauna da matar da ba ta jin magana ta ba, duk talauci na. Ba zan bari mace ta rena ni ba, ko da kwa tsirara nake yawo. Duk gatan mace, duk kyanta, duk kuɗinta. In dai ina auren mace, ai ko dole ne in juya ta yanda nake so. Ya mai shari'a, wannan shine dalilin da ya sa muka rabu.
Malam Mamuda.
Na'am, ya mai girma mai shari'a.
Halima, ina fatan dai kin ji duk abin da Mamuda ya faɗa.
Na ji, kuma na saurara. Na yi mamaki ƙwarai da gaske.
Mamakin me fa?
Da na samu labari ya kawo ƙarata, babban abin takaici ma na ji abin da yake faɗa.
Shin duk abin da ya faɗa daidai ne?
Daidai ne, amma bai faɗi gaskiyar labarin ba. Wataƙil da gangan ya ki faɗa, wataƙil kuma ya manta ne, wataƙil kuma yana da wani dalilin da ya sa bai faɗi ba.
To Halima, kotu za ta buƙaci ta ji gaskiyar labarin.
Zan faɗa, duk da dai ban san dalilin da ya sa ya zabi daɓawa kanshi wuƙa ba. Amma kamin na faɗa, na rasa da wani suna zan kira wannan labarin da zan faɗa. Zan iya cewa rashin kunya ko kuma butulci ko kuma tonon tsilili.
Muna sauraron ki.
A yanda muke da shi har muka haifi 'ya'ya shida. Kawo karata da yi ba komai ba ne face cin mutuncin 'ya'yansa, saboda su zai janyo wa zagi. Ai ko ban ci albarkacin komai ba, kamata in ci albarkacin 'ya'yan da muka haifa da ni da shi.
Malama Halima, har yanzu baki gaya mana gaskiyar abin da kika yi masa har ya sake ki ba.
Ai tun farko ya riga ya faɗa.
To amma me yasa da ya sake ki baki bar masa gidansa ba?
Ya mai shari'a, abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, zaman 'ya'yansa nake. Abu na biyu kuma ban dace ya sake ni ba.
Baki dace ya sake ki ba? Kamar ya? Me kike nufi da haka?
Saboda halacci da na masa a zamanmu.
To halacci wani iri? Kotu tana so ta ji.
Ya mai girma mai shari'a, dama ban yi niyan faɗan komai ba, amma tun da ya janyo dole zan faɗa. Zan yi tonon sililin da na faɗa tun farko.
Halima, ki ji tsoron Allah, duk abin da za ki faɗa ki faɗi gaskiya.
Gaskiyar zan faɗa kamar yadda ka faɗa, ko kana tsoro ne?
Tsoron me kuma? Tsoron me zan ji?
Tsoron fallasa sirrin da ka ɓoye. Ka kawo ni nan saboda kana so a maka adalci ko?
Ƙwarai da gaske.
To ai kai ba adali ba ne, bai kamata a maka adalci ba.
Ya aka na zama ba adali ba?
Da ka kawo ni a nan aka tambaye ka a kaina, ai baka faɗi gaskiya ba. Ɓata ni kai a idon duniya. Na tabbata da haka mutane da yawa za su munana min zato. Su kalle ni kamar yadda ka ba da labarin ƙarya a kaina. Kaga kuwa da kai adali ne, da ka kawo ni a nan sai ka faɗi gaskiya a kaina. Sai ka gaya musu gaskiya ba tare da ka ɓoye wani abu ba. Irin ku ne kuke sawa a dinga zagin mata a ce mana ba mu da mutunci. Daidai ne abin da ka yi shine adalci?
Ya isa haka, Mamuda.
Tuba nake ya mai shari'a.
Halima, ci gaba da bayaninki.
Idan ka haɗu da namiji butulu ka shiga uku. A lokacin da ya rasa komai nashi, ba a jima ba mahaifina ya rasu. Kwana 40 aka raba mana gado. Na ɗauki kaso na na bashi domin mu ci gaba da juyawa mu sa mana abinci. Sannu a hankali muna ci gaba da rayuwa. Madadi abubuwa su zo da sauƙi sai ma tsananin da yake karuwa. Tun muna cin abinci sau uku har mun koma cin sau biyu. Wata rana ma mu koma sau ɗaya. Cike da mamaki da tashin hankali sau ɗayan ma har ya fara gagaran mu. Haka dukiyar nan ya lalace a hannunsa. Ban taɓa ce masa komai ba, saboda na san Allah ne ya ƙaddaro haka. Ban taɓa kawo komai a raina ba. Haka na ci gaba da zama da shi da zuciya ɗaya. Daidai da ƙwayan zarra ban daina son shi ba, ban kuma daina fafutuka nema abin da za mu kai baki ni da yarana ba. Dan Allah yanzu ya dace ya sake ni?
Kotun soyayya, soyayya.
Mummy, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija, ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta, ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolayata. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa. Wannan da za a samu a mun famfansa, habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji ƙwaƙwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan Enterprises ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Ya mai girma mai shari'a, akwai saƙonni a nan da suka shigo, in an bani dama ya kamata a karanta masu sauraro.
Bismillah, karanto.
To akwai saƙo daga Amatullahi, ta ce wallahi azum idan ita ce yewa haka sai ta yi masa asiri ya haukace kowa ya rasa, domin rama cuta ga macuci ibada ne. Akwai kuma saƙon Sajida Musa Garba da ta ce wannan gaskiya ne, ai wasu mazan ba za su ga annabi ba, subhanallah. Akwai Maryam, to Maryam Dalin ya mai shari'a, ta ce iyaye za su ba wa 'yarsu tarbiyya su sha wahala akan ta zamo mai mutunci, amma rana ɗaya za a samu mijin da zai tarwatsa wannan tarbiyyar da aka ba wa 'yarsa. Allah ya kyauta. Sai kuma Musbahu Musa ya ce ƙungiyar maza ta ƙasa da ƙasa tana miƙo saƙon tsinuwarta da Allah wadai ga wannan miji, subhanallahi. Sai kuma Kudisiya ita ma ta ce ni ma dai auren nan gaskiya bana ji zan yi, dan duk wanda na ga suna aure bai wuce su uku ba ne suke jin daɗi, duk ubansu suke ci. To ya masu shari'a, kun ji duk ba su faɗi alkhairi akan wannan bawa. Sakonnin kenan.
Da komai ya lalace sai ya dinga nema na da masifa ba tare da na san me na yi ba. Wata rana haka kawai ya sa ni a gaba ya ta ci min mutunci ba tare da na san komai ba. Sai da na gaji na tanka masa. A ranar muka wuni muna cacan baki. Daga ni har shi har da yara ba wanda ya ji daɗi a ranar. Karshe dai ya ce min ya sake ni na tafi na bar masa gidansa. Karshe dai na ce ba inda zan je, sai da muka yi kwana 3 muna haka. Ba wanda yake cewa kowa ufa. A kwana na 4 ne ya hura min wuta, ya ce sai na bar masa gidansa. Na ce masa ni ba zamansa nake ba, zaman 'ya'yana nake.
To akwai sauran bayani ne, Halima?
Akwai, ya mai shari'a.
Ci gaba, muna sauraron ki.
Akwai abin da na fahimta a game da shi.
Me kika fahimta?
Abin da ya faɗa a baya cewa ya sake ni ba shine dalilin da ya sa ya sake ni ba.
To wani dalili kike tunanin ya sa ya sake ki?
Yana gani amfani na ya ƙare, ba ni da wani amfani kuma a gurinsa.
Kenan ke ma wannan shine dalilin da ya sa kika ce ba za ki bar gidan ba? Ba wai zaman 'ya'yanki za ki ba?
Ba shine dalili ba. Bayan zaman 'ya'yana da nake yi, akwai wani dalili.
Wani dalili ne?
Ko 'ya'yan da muka haifa da shi duk maza ne, ba zan tafi ba, bare ma akwai mata a cikinsu. Kowa ya san yadda tarbiyyar 'ya'ya suke yanzu, bare ma a ce na 'ya'yan mata. Ni kuma ba zan tafi na bar 'ya'yana ba, ban san makomansu ba. Na tabbata idan na tafi na bar su, makomansu ba zai yi kyau ba. Ɗana yanzu yana gabarka kana kwaɓarsa ma yaya, bare ma ka tafi ka bar su. Duk wanda yake da 'ya'ya mata mai burinta ta samu tarbiyya mai kyau, da ido ɗaya yake bacci. Da haka duk mai 'ya'ya ya san wannan, saboda yanzu mutum ake kiwo ba dabba ba. 'Ya'ya amana ce ga wanda Allah ya baiwa. Akwai kuma ranar da zai zo da Allah zai tambaye ka wannan amanan da ya baka. Idan na tafi na bar yarana sun lalace, ba ni da amsan da zan bawa Allah. Idan ya tambaye ni amanan da ya bani. Wannan shine babban dalilin da yasa na ce ba zan bar gidan ba. Bugu da ƙari, idan na bar gidansa ba inda zan je. Ba ni da uwa, ba ni da uba, ban da komai. Komai nawa shi na ɗauka na bawa, kuma ya lalace. Ni ban guje shi ba, sai shi zai guje ni. Ni da shi, wa ya dace ya guji wani?
Tausaya ma juna.
Wannan shine gaskiya abin da ya faru tsakanina da shi. Allah ya haɗa mu da masoyin gaskiya a ko'ina in mun tsinci kanmu a duniya.
Malama Halimatu.
Na'am, ranka daɗe mai girma mai shari'a.
Halimatu.
Wanda ya so ka kaso shi ka
Za ki iya tuna da irin soyayyar da kika yi wa Mamuda tun daga farko haɗuwarku har kawo yanzu?
Wannan rubutaccen abu ne da ba zai taɓa gogewa a zuciyata ba, sai dai son ya ragu ba kamar da ba.
Ba irin wannan amsar kotu take so ta ji ba. So muke mu ji shin kina son sa ko ba kya son sa?
Ko na daina son shi, zan so shi saboda 'ya'yan da muka haifa.
Kina dai son nasa kenan.
Eh.
Allah ya taimake ka mai girma mai shari'a. Ni na san Halima ba za ta taɓa ƙina ba, ko da abin da na fita ya fi haka. Kawai kaddara ce ta kawo har abin da ya faru ya faru. Ni ma ina son ta kuma har abada ba zan daina son ta ba. Kuma ko me za ta yi mini? Da abin da ya faru da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya jarrabe mu domin ya ɗau darasi a cikin rayuwar. Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama zan yi magana da Halima.
Kotu ta baka dama.
Halimatu, ina so in roƙe ki gafara akan duk abin da na yi miki. Ki yi haƙuri, domin duk wannan abin da ya faru tsakaninmu sharrin shaiɗan ne. Don Allah ki gafarce ni, domin insha Allahu irin haka ba zai sake faruwa tsakanina da ke ba. Ko me kika mun zan yi haƙuri.
Na yafe maka kuma ina so ka sa a ranka kamar ba abin da ya taɓa faruwa tsakanina da kai.
Mun gode ya mai girma mai shari'a. In Allah ya yarda, an Allah ya kai mu nan da sati mai zuwa za a mai da aurenmu da Halimatu insha Allah. Muna godiya. Allah saka da alkhairi. Allah ƙara kotun nan kotun soyayya. Allah ƙara mata martaba da alfarma. Mun gode, mun gode. Kuma muna gayyatar ku ya mai girma mai shari'a da ku da al'ummar da duk suka zo nan wajen ɗaurin aurenmu insha Allahu. Muna godiya dukkan jama'a kuma insha Allah mun gode da wannan alfarma, wannan kotu mai adalci, gaskiya muna godiya. Allah ƙara ɗaukaka.
Halimatu, Mamuda, ita rayuwa da kuke gani dama zo mu zauna, zo mu saɓa. Wannan sanannen abu ne ga kowa. Fata dai idan an saɓa ɗin, to a san yadda za a yi a sasanta kuma a zauna da juna lafiya. Dole ne sai an yi haƙuri da juna kuma sai an kau da kai. Allah dai ya sa mu dace duniya da lahira. A don haka duk garin zaman tare, to ita ma matsala tana da nata zaman gidan. Wannan rabuwar da kuka yi, na tabbata kun sanya 'ya'yanku a cikin matsala. Kuma komawa ku ku zauna waje ɗaya miji da mata kamar yadda kuke da, zai dawo da su cikin nutsuwa da hankalinsu. Ku ci gaba da haƙuri da zama da juna.
To alhamdulillahi, Allah sanya alheri, kuma Allah ya kiyaye faruwa haka nan gaba.
Masoya, a riƙe soyayya, kotun soyayya, soyayya.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne, idan kuwa ka ga baƙi to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya a kan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
Yana da kyau dukkanin masoya in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu. Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.
Kotun soyayya.
To wai ta yaya ma mutum zai ɗauki soyayyarsa kacokan ya miƙa miki, ko kuma ki ɗauki soyayya ki kacokan ki miƙa wa wani namiji, amma daga baya sai ki zage ko ka zage, ka je ka ƙulla shari, ka ƙulla yaudara, ka ƙulla cin amana ko kuma wani abu makamancin haka? Wannan abu ba shi da kyau. Dan Allah dan Annabi, duk mai burin aikata irin wannan abun ya yi ƙoƙari ya kau da kansa daga barin wannan, ko dan ya samu ya tsira daga soyayyar da yake kullawa da kuma samun daraja ga ita wadda yake so ko kuma daraja ga shi wanda take so din. Kar ku manta, masu son bibiyar mu a cikin wannan shiri ta wajen kawo mana ƙara akan wata soyayya da ta samu tasgaro, za su iya bin mu a shafukan sada zumunta Twitter, Facebook, Instagram har ma da TikTok da dai sauran kafafen sada zumunta. Sai ku biyo mu.
Soyayya, soyayya, tausaya ma juna. Soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi.
Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya. Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun